Jihar Gombe, Gombe State, Gombawa ɗiban fari, ba a kwanda ku ba, an tashi da ku.
Michael.
Daniel.
Kwana biyu.
Lafiya lau Daniel, ya church?
Kai, lafiya.
Ha, Michael, sannu.
Michael, Michael.
Daniel, Daniel.
Daniel.
Lazimi.
Ka san shi ne?
Mana mutum? Local government mu ɗaya ba. Yana cikin mutanen da ba sa so a zo na lafiya nan gari.
Saboda me?
Bari in gaya maka.
Sun shiga mana iyakar gona duk yanda za a yana. Mu je kai, mu je kai. Ina
Ba a samun nan ba a samun kai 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 wani kare ne.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Wannan abin duk da kuke yi da musulmin ciki da kiristocin ciki duka kuna ɓata lokaci ne. Shi Allah duk a cikin Alƙur'ani da cikin Bible bai ce ku je ku rigima ku kashe kanku ba. Ya yadda ku yi mu'amala, ka ɗauki wannan aiki, wannan ya ɗauke ka aiki, ka sai kayansa ya sai kayanka. Yanzu duk kun gama kashe junan sai kuma kun nemo kowa sai ya nemo irinsa ya je ya yi mu'amala da shi. To me amfanin wannan? Wannan abun kun gaje shi kaka da kakanni ake yi. Da waya a lahira waɗanda suka mutun da ku buga musu waya da ku tambaye su wace riba suka samu. Yanzu ka gani na sha samun kirista in taimake shi, kirista ya sha taimako na. To menene kuma rigimar ku dai duk bata wuce gona ko? To gona ita ce arzikin duniya? Ko ita ce arzikin duniya? Duk masu gona ba sun mutu ba suna ina? Me suka samu? Saboda haka kar ku ringa yi wa junan ku ta'annati kuna kashe juna, kun ɓata lokaci ne a banza. Amma da Alkur'ani da Bible ba wanda ya ce aje a yi wannan abun. Kai da nake ganin ka mai hankali, me ya kai ka shigo cikin irin wannan lamari?
Yanzu idan na fahimce ka, addinin ku na musulunci da addinin mu na kiristanci babu inda ya koyar da rigima a shi.
Babu. Duk cikin Bible ba inda aka ce kai rigima da wani dan baya addinin ka ko dan baya jin yaranka ka kashe shi. Mu ma kuma Alkur'ani babu irin wannan. Duk wannan kun yi ne kun ɓata lokacin ku. Saboda haka duka gaba ɗaya sabawa addinin mu muka muke wannan rigimar. Ku yi haƙuri.
Malam Baba, abin da ya faru ka yi haƙuri ka yafe mana.
Ka yafe mu.
Malam Baba, abin ya sa ni kuka, ka yi haƙuri ka yafe mana.
Yohana, kai ma ka yi haƙuri.
Kai maza, kwaje kwaje.
Abin da nake so da ku duka da ƴan uwanku ma wanda ba sa nan, ku saka a zuciyarku ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Kai.
Yawwa, to ba wani abu. Ai haƙuri, ai haƙuri.
Alhamdulillah.
Jesus.
Jesus. Ikon Allah.
Allah shine abin.
Jesus shi ne abin godiya.
Ka san su suna da Allah su muna da Allah.
Mu ma Amma namu duk su ce a zauna lafiya.
Yanzu ya zauna lafiya. An samu zaman lafiya. Gashi arziki ya samu. Wannan kamfanin da ya shiga yanzu nashi ne. Nashi ne wannan kamfani. Kuma mutanen da suna aiki a wajen, da suna yi masa aiki, da Christian da Muslim suna yi masa aiki a cikin nan kamfani.
Zaman lafiya shi ke kawo ci gaban ƙasa, shi ke kawo harkoki su inganta, al'umma a zauna lafiya, a zauna a yi auratayya cikin kwanciyar hankali. Kuma zama lafiya shi ke sa in je in yi ibada ta, in je masallaci lami lafiya. Haka kai ma ka je majami'a ka je ka yi addu'ar ka lami lafiya. Kuma gani da ni da kai muna zaune, da ba ma zaune lafiya, da ni da kai ba za mu zauna a yanzu nan muna. Amma idan babu zaman lafiya, duk wannan abubuwan na ci gaba ba zai samu ba. Dan haka ne zaman lafiya ya fi komi daɗi.
Jihar Gombe a Najeriya jiha ce da ta haɗa addinai daban-daban, yare daban-daban. Duk inda aka ga yaɗuwar arziki, zaman lafiya ke kawo shi. Mu yi haƙuri mu zauna lafiya da 'yan uwanmu don yaɗuwar arzikin jiha da ma Najeriya ƙasa baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga mai girma Sanata Hajiya Binta Bello.